Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wata kotun ƙasar Amurka ta fitar da wasu takardu masu ɗauke da laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da haramtattun kuɗaɗe da ake zargin ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Ahmed Bola Tinubu da aikatawa. Biyo bayan wasiƙar da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya aike wa shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu game da ƙudurinsa na yi wa jam'iyyar zagon ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa, tuni gwamnonin nan 'yan biyar suka fara ganawar sirri da Ƙauran Bauchi domin haɗa ƙarfi da ƙarfe da nufin yin taɓare ga takarar ta Atiku Abubakar. A yayin da ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso ke raba wa magoya baya ababen hawa domin neman ƙuri'unsu a karo na gaba, masu ruwa da tsaki a siyasar Kumbotso sun gudanar da wani taro domin ƙwato kansu daga 'yan siyasar jari hujja, duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Wata kotun ƙasar Amurka da ke zamanta a yankin arewacin jihar Illinois ta fitar da wasu takardu da suke nuna kotun na zargin ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Chief Bola Ahmed Tinubu da laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da kuma haramtattun kuɗaɗe. Kotun dai na zargin tsohon gwamnan jihar Legas ɗin ne da waɗannan laifuka tun a shekarar 1993. Tun fitar da wannan rahoto dai ɗan takarar shugabancin ƙasar bai fito ya kare kansa ba, wanda hakan ya jefa shakku a zukatan wasu mabiya, musamman da wasu kafafen yaɗa labarai a ƙasar nan suka fara yaɗa labarin bayan da shi ɗan takarar ya riga ya bayyana wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa cewa ba shi da wani laifi da ake zarginsa da shi a baya. Tuntuni dai 'yan ƙasa suke jaddada cewa dole ne ɗan takarar ya wanke kansa daga dukkan wani zargi da ya shafi wannan batu. Sai dai wasu hadiman Bola Ahmed Tinubu sun yi ƙoƙarin kawar da hankulan 'yan ƙasa daga wannan batu da suka ce ya faru tun shekaru da dama da suka wuce. Sai dai kuma tsohon gwamnan jihar Legas ɗin a shafinsa na Twitter ya wallafa cewa waɗancan takardu da ma wasu makamantansu na ta yawo a kafafen sada zumunta na zamani, wanda nake fatan sanar da 'yan ƙasa cewa wannan wata maƙarƙashiya ce da waɗansu ke yi domin rage martabanmu a idon 'yan ƙasa, wanda kuma abin takaicin shine masu shirya wannan maƙarƙashiya sun fara cin nasara. Ba wai ga iya ɗan takarar jam'iyya mai mulki ba, ita ma dai babban jam'iyya mai adawa ta PDP nata ɗan takarar na fuskantar irin nasa ƙalubalen, domin kuwa a cikin wannan makon da muke ciki ne gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad, wato Ƙauran Bauchi, ya rubuta wa shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu wata wasiƙa wadda a cikinta yake barazanar zai ƙalubalanci harkokin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar bisa zargin da yake yi na cewa shi Atikun ya ɗauki nauyin wasu matasa a jihar ta Bauchi domin su ƙalubalanci takarar shi gwamnan a jihar tasa, wanda kuma hakan ne ya harzuka shi. Haka kuma ya ce shi Atikun da wasu magoya bayansa na ikirarin sai an hukunta shi gwamnan na Bauchi saboda ya kara da Atikun a takarar shugabancin ƙasa yayin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ta PDP. Sai dai a bisa dukkan alamu wannan rikici na ƙara ta'azzara, domin kuwa a labaran da suke riskar mu a yammacin yau Laraba, gwamnan na Bauchi ya zauna a wata ganawa ta musamman da gwamnonin G5 wanda suke a matsayin 'yan aware na jam'iyyar ta PDP masu kalubalantar takarar ta Atiku Abubakar. Amma a tattaunawar Kowane Gauta da Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa mai taimakawa Atiku Abubakar a kafafen yaɗa labarai, ya ce wannan ba zai zamar musu wata matsala ba, domin kowane lokaci daga yanzu suna iya shawo kan wannan matsala.
Duk da irin waɗannan furici da suke yi da kuma wato matsayar da suke bayyanawa akan jagoran mu kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ba za a fasa kuma ba za a ƙi ci gaba da wato tattaunawa tare da tuntuɓa ba domin tabbatar da cewa an fuskanci dukkanin matsalolin da suka addabi wannan ƙasa. Kuma kamar yadda kowa ya sani, shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar jagora ne mai hangen nesa tare da tabbatar da ganin cewa.
Dukkanin halin da ake ciki a yanzu, idan Allah ya bashi dama ya shawo kan wato waɗannan matsaloli. Kuma abin da nake so ka tuna cewa ga masu bibiyar kafafen watsa labarai, ko a jiya shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya karɓi bakuncin shi gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad a gidansa, inda suka ƙara tattaunawa tare da ƙara kallon matsalolin da suka addabi wannan ƙasa, tare da kuma ganin cewa tabbas akwai buƙatar a haɗa kai domin a gudu tare kuma a tsira tare. Ko wannan zantawa da suka yi da shi jihar Bauchi ba zai zama wani ƙalubale ba, kuma ba zai zama dukkanin wani abu da al'umma ke ganin cewa zai zama koma baya ko musamman su yan hamayya a gare mu ba. Abu ne wanda muke tabbatarwa nan da ba da jimawa ba za a samu cimma matsaya tare da tafiya tare domin tabbatar da jam'iyyar PDP ta yi nasara a zaɓen shekara ta 2023.
To amma idan muka dawo nan Kano kuwa, duk da waɗannan matsaloli, magoya bayan jam'iyyar PDP na ci gaba da yi mata hidima, inda mabiya irin su Rabi'u Basar Daune ke ganin cewa ko ma wacce wacce ce jam'iyya mai mulki ta riga ta lalata al'amuran ƙasa, a don haka dai babu mafita da ta wuce zaɓen Atiku Abubakar ɗin.
Mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar shine zaɓin 'yan Najeriya domin ya fi duk sauran 'yan takarkarin cancanta idan kika duba yadda sauran suke yaƙin neman zaɓen su. Misali, jam'iyyar APC, ki duba madugunta Bola Ahmed Tinubu ya tashi ya je Ekiti, ya je Ogun, yana maganar ya zame wa Yarabawa wajibi lalle ne su zaɓe shi. Idan kika duba Peter Obi ya tashi ya shiga coci yana maganar Kiristoci su zaɓe shi saboda 'yan uwansa ne. Shi ko dama wancan ɗan takarar wasan kwaikwayo ne. To magana ake ta haɗin kan al'ummar Najeriya. Mai girma Alhaji Atiku Abubakar shi kaɗai ne ɗan takarar da zai iya haɗa kan al'ummar Najeriya, babu ɓangaranci a tare da shi, babu ƙabilanci a tare da shi, domin duka kowa nasa ne a Najeriya, ya yarda Najeriya ɗaya ce. Domin cikin manufofin Alhaji Atiku Abubakar na farko haɗa kan al'ummar Najeriya. Don haka muke tallatawa al'ummar Najeriya cewa jam'iyyar APC ta lalata Najeriya, mu mu zaɓi Atiku Abubakar domin tabbatar da haɗin kan Najeriya, domin tabbatar da tsaron Najeriya, domin tabbatar da inganci da sahihancin ilimi a Najeriya. A cikin waɗanda suke neman shugaban ƙasa a yanzu, Atiku Abubakar shi ya fi kowa kusa da kujerar shugaban ƙasa.
A yayin da Rabi'u Basar Daune ke ganin zaɓen Atiku Abubakar shine mafita, a wani yankin kuma al'umma na ganin cewa canjin jam'iyya shine yafi musu sauƙi, domin jam'iyyar da suke ciki bata zamar musu maslaha ba tsawon waɗannan shekaru, kamar yadda muka ji Muhammad Musa Talo yana bayani a yayin taron masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso dangane da mulkin da suka ce ana musu mara alƙibla.
Na yarda duk wanda ya taru a nan wurin ci gaban karamar hukumar ce ta kawo shi. Ya kamata mu sani ba mu da wakilci, kuma saboda rashin ci gaba muna zaɓu guda 11. Duk irin mutumin da kake nema mu zaɓin nan guda 11 wallahi muna da shi. Da aka tashi aka zo haɗa combination na shugabanci ma, wai saboda dai sai an ci mutuncin mu yan karamar hukumar Kumbotso. Da aka tashi sai aka ɗauko wani daga Kademi. Duk Kumbotso wanda zai iya shugabanci sai ɗan Kademi. An tafi ɗan Agundi an koma Kademi. Wannan kaɗai ya isa mu yi bori mu haƙura jam'iyyar nan. Babu aikin ci gaba, babu tallafawa matasa, babu maganar karatu, babu komai, kawai haka za mu tafi kai tsaye. Ina da kyakkyawar yaƙini idan wannan gidan ya yadda zai canja karamar kuma wallahi zai canja. Mutanen da suke nan gurin suka haɗu suka ce ba sa yin jam'iyya, wallahi sai ta faɗi. Na tabbatar wallahi ba ta kai labari ba. To ni shawara ta ba ɓoye ɓoye, wannan jam'iyyar mu ajiye ta, ba ta yi daidai da tsarin mu ba. Kun amince? Kun amince?
Musa Muhammad Talo kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. A yayin da yake wannan batu, shi kuwa Sunusi a Wuci Gwammaja kira ya zo da shi ga mahukunta da masu mulki da ma waɗanda suke neman takara, kamata ya yi su dinga biyan bashin da suke ci na 'yan kasuwa domin kada masu dukiya su zo neman haƙƙinsu a zo ana jin kunya.
Ne kira ga mahukunta ko suna kan mulki da wanda yake kai da wanda isa ko kayi sanata ko dan majalisar tarayya ko na jiha, to don Allah idan an ci bashin jama'a a riƙa biya, domin kin gafa bashin nan bayan na kuɗi tsababa akwai kuma na motoci, har da mota ta ɗaukar gawa wadda a cikin sababbin asibitocin da aka gina a nan jihar Kano a wata unguwa mai suna ya Giginyu ko kuma Goruba ce ko Ɗorawa, to an kai wannan mota wannan asibiti. To kaga ya kamata da Allah a riƙa biya. Kuma abin da kai ce wallahi dan uwa aka ba wannan mota, ya kamata a biya saboda kan mutane su ɗauka an biya, nan ku kin ga ba a biya ba.
Riga ce mara wuya ka ɗinka, ina ka nufa?
Mutumin nan idan aka yi sallah ya yi limanci yana yi, da an yi sallah zai juya ya dinga mutane wa'azi ina cewa in an ci bashi a riƙa biya, to kin ga shi baya biya. Shi yasa muka zo kada masu dukiyan nan ko marayu su waiwayi dukiyarsu su je ga mahukunta. Shi yasa muka zo mu yi maza mu ankarar da kai, kuma mun san makusantanka sun san wannan magana, ya kamata su fito su gaya ma gaskiya a biya mai haƙƙin nan haƙƙinsa. Dan uwa mu aka ɗauki motar nan aka ba, kuma gawa ake ɗauka a ciki, ba ma so a ɗauko gawa a riƙa cewa waccan mota bashi ce, ya kamata a zo a biya.
Sunusi a Wuci Gwammaja kenan, matashin ɗan siyasa a nan jihar Kano. A yayin da wasu ke ganin ya kamata 'yan takara su dinga biyan bashi, shi kuwa Isa Ahmad Rimin Dako daga ƙaramar hukumar Bagwai zuwa ya yi domin ya yi jan hankali ga manema takara musamman a yankin Kano ta Arewa da cewa duba da watsi da aka yi da yankinsu wajen kawo musu ayyukan ci gaba da more rayuwa, to bana sun tanaji ƙuri'unsu domin ganin sun nemo wa kansu canjin da zai fishe su.
Idan mun kalli mutane da garuruwan da aka ci gaba cikin wannan tsarin da ake ciki, dole mu yanzu abin tausayi ne, kuma baya ne mu. Duk inda muke hankalinmu yana kan garinmu. Duk inda ka je ka dawo da ka zo ka buga kana tunanin lokacin gama ɗinka, hankalinka a tashe yake.
Ire-iren waɗannan ayyukan ba iya gwamnati ya kamata a loda ba, ku kanku akwai buƙatar a ringa fitowa aikin gayya.
Ai mu batu na aikin ganya, aikin iyayen mu an fitar suna yin aikin da kakanninmu, har yanzu aikin muke ciki. Abin da zai tayar muke da hankali shine har yanzu fa akwai malaman da suke shigowa Rimin Dako da Dindere su zo su koyar, amma ba za su iya zuwa fa inda sun gadar da su makarantar mu. Ni na yi karatu, akwai malami na da yake a Dawakin Tofa a lokacin da nake yin karatu, in ya ga hadari ba zai zo ba, idan yana kilas ya leko ga ana walƙiya ya ba makarantar. Wannan abin tiya za mu karatu haka har yanzu? Ki kalli shekaruna, na fara yaya haka yayan ci gaba. Duk wanda ya girma yana buƙatar ya ga ci gaba a garin su, amma mun rasa yadda za mu yi da wannan harkar. Sannan ina son ƙara gaya wa mahukunta cewa da iyayenmu da kakanninmu da mu kanmu da 'ya'yan da muka haifa, dukkan muna da ƙuri'a, kuma duk inda mutum yake takamar cewa ya kai da ƙuri'an mu ya je wannan gurin. A wannan lokacin an suke da maka kamfen, yanzu ba sa jin kunyar alƙawarin da suka ɗaukan mana za su yi wannan aikin su za su ƙatar da wannan aikin ba su ba. Wannan abin kunya ne a gare su.
A yayin da Isa Muhammad Rimin Dako daga ƙaramar hukumar Bagwai ta yankin Kano ta Arewa ke ganin cewa sai sun canja jagororin yankin nasu, takwarorinsu kuwa daga yankin Kano ta Kudu godiya suka zo da ita da kuma yabo ga nasu gwanayen, inda muka ji Suleiman bin Suleiman, wanda shine shugaban ƙungiyar Ahalis Sunna na mazaɓar Dal da ke ƙaramar hukumar Garko, a lokacin da suka kai wa Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ziyara yake wannan bayani.
Muka gana da wannan babban ɗan takara tamu na ainihin wato sanatan gobe. Cikin kudurinmu da yardar Allah, kwanmu da kwarkwatanmu, makarantunmu na mata na aure, makarantunmu na ainihin wato mata, 'yan mata kenan, da yara matasa, da mu Ahlus Sunna mun ɗauki alƙawari kuma kwarkwatanmu za mu tsaya mu kada ƙuri'a, kuma sannan za mu riƙe addu'a dare da rana ga ainihin wato shi babban ɗan takararmu na Senate mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Shi za mu mara baya ba don komai ba, domin irin ganin cancantarsa da irin jajircewarsa wajen mai tsayawa wajen taimakawa ilimi da talakawa.
Kamar ta wani fanni?
Kamar ɓangaren sanya wato yara su yi karatu, matasa waɗanda ƙarfin su ya gaza, 'ya'yan talakawa, ya tura su makarantu. Akwai matasa da ya ɗauki nauyinsu.
Suleiman bin Suleiman kenan, shugaban ƙungiyar Ahlus Sunna daga yankin Kano ta Kudu. Shi kuwa Honorable Bala Abdu Mai Tsidau, wanda shine shugaban ƙungiyar Dantuwan Gobe Ake Wanke Tukunya, cewa yake tunda mai girma gwamna ya baiwa Injiniya Hamisu Cidari tikitin takarar majalisar tarayya, to lallai wannan alheri ne ga Kano da Kanawa, musamman al'ummar da ke yankin Ɗanbatta da Makoɗa.
Wani alkhairi ne da mai girma Gwamna Ganduje da Abdullahi Abbas suke nemo wa Kano da kuma Najeriya a majalisar ƙasa ta tarayya.
To kamar wanne ne?
Sun ba da takarar majalisar tarayya ga Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, wanda shugaban majalisar dokoki ne na jihar Kano. Cidarin nan mutum ne mai karamci, Cidarin nan mutum ne mai girmama mutane da kyautatawa ɗan adam.
Wannan halayen ka faɗa, ta ya kake ganin zai zama alkhairi ga al'ummar Kano da kuma yankin da zai
To yanzu fa yana sifika, rana guda ya tattara mutane fiye da 500, aka raba musu motoci da babura da jari yana jiha. Kaga Barau shugaban kasafin kuɗi yake na Najeriya yake irin wannan. Kaga yanzu in Allah ya sa Cidari yayi nasara, yanda yake da mutunta da kula mutane da kyauta, zai kamanta irin abubuwan da Barau yake. Kaga an samu mana Barau na biyu. Cidari ya kware a aikin majalisa, shine yayi majority leader, yayi minority leader, yanzu kuma yake speaker. Kaga in ka kai shi ka zaɓi cancanta, kuma yanda yake da karamci da sakin fuska da mu'amala da yaro da babba ba bambanci. To wannan abin yasa muke ganin in Allah ya tabbatar da wannan kujera, to mutanen Kano za su samu alkhairi.
Honorable Bala Abdu Mai Tsidau kenan, shugaban ƙungiyar Ɗan Tuwon Gobe Ake Wanke Tukunya. Shi kuwa ambasada Tasu Abdulrahman, wanda ke zaman sakataren tsare-tsare na jam'iyyar ADP daga nan Kano, shigowa ya yi domin ya ƙara tallata jam'iyyar ta ADP mai alamar littafi, inda yake cewa jam'iyya ce ta matasa, don haka idan mutane suka zaɓe su lallai ba za su ji kunya ba.
In janyo hankali da wayar da kai a cikin jam'iyyar mu ta ADP, wacce Allah ya mata albarka shigowar al'umma daban-daban a cikinta. Allah ya taimake mu, ya albarkace mu da 'yan takara sama da ƙasa.
Na gwamna, mataimakin gwamna, sanatoci, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, al'umma su karɓi wannan manufa ta mu ta jam'iyya mai littafi a hannun dama, su kama tallata gadan-gadan. In Allah ya yarda ba za a ji kunya ba a jihar Kano.
Amma ta ina kake gani al'umma za su karɓi wannan tafiya, sakamakon ana ganin kamar wasu mutane ne daban suke tallan ita jam'iyyar taku?
Eh, ai jam'iyya ce ta matasa, daban ɗin kenan ai. Ganin ku ake daban domin kai magana cikin matashi.
Wai aka ce kamar 'yan wasan kwaikwayo ne suke tallata ta.
Su waye suke wasan kwaikwayon? Jam'iyya akwai wani abu na wani sana'a da ba za a haɗa su da shi ba. ADP jam'iyya ce ta ƙasa mai al'umma daban-daban, su ma suna ciki. Jam'iyyar ADP tana da kowane ɗan takara kuma suna nan za su fito su fara kamfen da ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci za mu kafa gwamnati a jihar Kano da yardar Allah.
A yayin da ambasada Tasu Abdurrahman ke ƙoƙarin tallata jam'iyyar tasu, shi kuwa Ibrahim Mu'azzam Sanata shigowa ya yi domin ya kira ga ɗan takarar gwamna a nan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta ADP mai alamar littafi, wato Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, da ya yi musu wata alfarma guda biyu kamar yadda ya yi mana ƙarin bayani.
Kiran da nake so ne wa ɗan takara jam'iyyar ADP Shaban Sharda shine da Allah ya yi mana alfarma ya kiyaye mana abubuwa guda biyu. Duk abin da za a yi a wannan motsin da yake na takarar gwamna, ya iya bakin ƙoƙarinsa ya ga yadda mutuntaka ta wannan sunan na malam dan malam da mutuntaka ta unguwar Sharda ya riƙe su. Domin mu unguwar Sharda shine mutumin da Allah ya ɗaukaka ya fitar, wanda da an ambace shi za a ambaci wannan sunan. Da haka duk wani abu da wasu za su ce Allah wadai ko za su ce a sha, idan suka jefe shi da shi to kamar sun jefi unguwar mu ta Sharda ne.
Akwai wani abu da kake gani ne zai sabanin wannan gwagwarmayar da ake?
Misali yanzu magana da suka je filin wale, ƙofa ce wacce an riga an ce babu wanda zai shige ta, ko kuma an riga an ce ga wata ƙofa can da za a shiga. Yayi ƙoƙari aka shiga ta wannan ƙofar, hayaniyar da aka tayar da irin hargowar da aka tasa gurin shiga ta wannan ƙofar, duk mutanen da suke gunnan kakkamanta akwai wakilin shugaban kasa a zaune a gunnan, akwai manya-manyan jami'an gwamnatin jihar Kano, akwai manya-manyan mutane, asali ma akwai waliyai da suke kwance a gun. Wannan hargowa da wannan kurar da aka tasar me za ta haifar mana? Shin mutane yaban mu za su ce mun kyauta, ko mutane za su ce Allah wadai, ko za su ce wane ne?
Ibrahim Mu'azzam Sanata kenan daga yankin Sharaɗa a cikin ƙaramar hukumar Birni. To da wannan kuma bari mu leƙa ƙaramar hukumar Dala, inda muka samu bakuncin Ibrahim Abdullahi na jam'iyyar APC, wanda ya shigo domin ya mika godiya ta musamman ga Honorable Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, kan irin ƙoƙarin da yake yi na jibintar al'amuran 'yan jam'iyya ba tare da duban yankin da suka fito ba.
Godewa Honorable Alhassan Ado Doguwa bisa abubuwa na alkhairi da yake mana. Ko ƙarfe 2 dare idan muka kiransa za ga ya zo ya ɗaga waya domin ya biya mana bukatunmu. Wannan matsala da ta faru ba komai ba ne ba, harshe da haƙuri ma za ga an saba. To muna fatan cewar Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗaukaka shi, kuma Ubangiji Allah ya masa sifika, kuma muna fatan wata ran wata rana ma ya zama shine shugaban ƙasar Najeriya.
Da can ba a taɓa jin kun fito kuna wannan yabo ba, za a iya cewa sai da aka sami wannan matsalar da ake ta ƙalubalantarsa.
Honorable Alhassan Ado Doguwa baya so idan yi abin alkhairi ma ka zo ka faɗa a idan duniya ya ma kaza ya ma kaza, wani sa'in shi yake yana ma akan cewar shi ba da abin da yayi ne domin Allah.
Ma wasu suna zargin cewa duk abin da yayi, abin da ma bai taka kara ya karya ba, yakan yi gori a kansa.
Mutane za a ga daban-daban, ko abinci kake sa mutum a baki sai ka haɗu da yan adawa wasu sun ce ka yi ba daidai ba.
Amma ta ina kake gani hakansa zai iya cimma ruwa, sakamakon ana ganin waɗanda suke dafa masa a ya kai ga ci da ana ganin yanzu ba sa tare da shi a jam'iyya?
Komai ya daidaita, an zo an yi sulhu, shi kuma mutum ne da mai son sulhu kuma ɗan gidan mutunci ne, babu wata baraka a cikin jam'iyyar APC, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, insha Allah za mu kai ga gaci.
Ibrahim Abdullahi Dala kenan ɗan jam'iyyar APC daga nan jihar Kano. Idan mai sauraro bai manta ba, a makon nan da muke ciki ne akai taron taya Sardaunan Kano murnar cika shekaru 67, inda a wannan taro muka ji Abdul Yassar Madari yana bayanin godiya ga dukkanin mutanen da suka halarci wannan taro ƙarƙashin jagorancin Kabiru BBC Dala.
Mai gidanmu Kabir BBC Dala, bisa halartar wannan taro da kai a madadin mai girma Sardaunan Kano, uba a gare mu kuma wanda yake ya bayar da gudunmawa 100% tun lokacin iyayenmu suna raye da a lokacin da suka gudanar da mulki tare, muna godiya a gare ka. Tare da dukkanin magoya bayanka da suka halarci wannan taro mai albarka, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karo danƙon zumunci tsakaninku da Sardaunan Kano.
Baya ga haka mun gayyaci mutane daban-daban daga nan Kano ta Kudu, daga local government sun zo sun halarci wannan taro, wanda yake kai ne nan na da a matsayin uba ga wannan taro, kuma uban gida a guri na Kabiru BBC Dala, dan amanar Sardaunan Kano. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya taimaki Sardauna, Allah ya taimaki jam'iyyar PDP baki ɗaya.
Bayan da Abdulyassar Madari ya ƙare wannan bayani, jim kaɗan bayan kammala wannan taro muka jiyo sarkin yaƙin Sardaunan Kano, wato Kabiru BBC Dala, shi ma yana yin bayanin godiya kamar haka.
Dan uwa Abdulyassar Madari Haladu Gwamma ya shirya ya gayyace mu, na zo na gane wa ido na tarihin mahaifinka da yanda ya yi mulki, da yanda ya zauna da mutane lafiya, da yanda kuma suke da mai girma Sardaunan Kano. Abu ne wanda a gadon sa kai ya nuna cewa kai dan halak ne, domin duk mutumin da ya riƙe alkawari, ya riƙe amana, ya riƙe mutuntaka da zamantakewa, wannan ya nuna cewa mutumin kirki ne, kuma Allah zai taimake ka. Wannan taro da muka zo an yi sauka Alkur'ani, kuma an yi addu'o'i, an yi jawabai wanda da kanka ka shirya domin taya mai girma Sardaunan Kano cika shekara 67 masu albarka, shekara 67 da suka amfanar da al'umma. Tarihin jihar Kano ba zai taɓa wucewa ba a faɗi Malam Ibrahim Shekarau ba, domin duk irin damammakin da Allah ya bashi ya yi amfani da wannan shekaru nasa wajen taimakon al'umma.
Sarkin yaƙin Sardaunan Kano kenan Kabiru BBC Dala. Da wannan kuma bari mu saurari kalaman Ali Dattiyako, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiri da Bebeji, a yayin wani taron tallafin rabon motoci da babura da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Maniri Babba ɗan Agundi yayi, inda Ali Dattiyakon ke wannan bayani.
Alherin Honorable Manir ba a Kumbotso kawai ya tsaya, yana nan a ƙasar Najeriya da baki ɗaya. Idan ka tashi, wataƙila kowa zai san akwai makarantar gidan gona a nan taron. Wannan makarantar ƙarƙashin jagorancin Honorable Manir Babba shine shugaban wani kwamiti a majalisa da yake kula da makarantu da hukumomin bincike. Ya yi iya iyawarsa an ba ta wani gurin da za ta koma tare da ɗalibai, ko ba wannan za a rufe ba, kama a buɗe ta a barko, an zagaye gurin, an yi gidan duka a gurin. Kuma wallahi ta bawan Allah nan shi ne sa aka yi, kaga ba Kumbo tsawon ba, jihar Kano ce gaba ki ɗaya, kuma za ta amfani dukkan al'ummar Najeriya, ba ta 'yan Kano ba ce kawai. Ko ni yanzu a ƙasa ta, in ka je ƙauyen mu inda muke shan ruwa banda na famfo, muke ɗan noma da shi, muke ta ba dabbobin mu, Manir Babba ne ya sa aka yi wannan da mutum yana nan muna amfani shi. Sannan a majalisar ƙasa
irin su Manir Babba a ciki ba su da yawa, 'yan tsiraru.
Dan majalisar tarayya kenan mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiri da Bebeji, Ali Dattiyako. To da wannan kuma bari mu koma ga ƙungiyar Gawuna Garo, inda ta shirya wani taro domin ƙaddamar da kwamitin matasan 'yan kasuwa na Kano ta tsakiya bisa jagorancin shugaban kwamitin matasa, wato shugaban ƙaramar hukumar birni Honorable Faiza Alfindiki, wanda za su jagoranci yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta APC a zaɓe mai zuwa. A yayin taron mun jiyo mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ta APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, inda ya ce sun ji daɗin ganin waɗannan matasa da suke nuna musu goyon baya, kuma kasuwanci abu ne mai kyau, dan shi ma ɗan kasuwa ne a halin yanzu. A don haka idan suka samu nasara za su kula da kasuwanci sosai kamar yadda a yanzu gwamnatin su take yi.
Na farko za mu yi muku godiya a bisa ansawa da kuka yi dan kanku, kuka zo wannan taro kuma kuka amince tun kafin wannan lokaci, kuka yadda za ku ɗauki gabaran yaƙin neman zaɓe na Gawuna da Garo. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ce, ba ƙaramin alheri ba ne. Tun da na zo nake ta ganin fuskoki, kuma wannan al'amari da muke ta gaisawa yanzu ga mutane duk sun ban kujera sun tashi a tsaye suna sauraron jawabinmu. Irin wannan al'amarin wallahi ya fi mana kujerar daɗi. Wannan ƙaunar da kuke mana ita ce abin da ba za mu manta ba, kuma shi yasa a koda yaushe muke addu'a Allah ya fidda mu kunyar junanmu. Allah ya sa in ya bamu ya riko da hannunmu mu yi abin da ya kamata. Alhaji Umar ya yi bayani akan abubuwa wanda 'yan kasuwa suke so, wanda yake cewa akwai bayanai. To abin da nake so in yi muku albishir da shi shine ba sai kun kawo ba, wannan gwamnatin ku ce, da ku za a yi.
A yayin da ɗan takarar Gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ke wannan bayani, shi ma shugaban kwamitin Gawuna Garo na matasan kasuwar ta Kano ta tsakiya, Alhaji Umar Garba Ladiyo, a yayin wannan taro ya ce mataimakin gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, waɗannan matasan 'yan kasuwa sun yi ƙoƙarin shiga ko ina cikin kasuwannin Kano ta tsakiya domin samo mutanen da suke magoya bayan jam'iyyar APC domin a samu abin da ake so a yayin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta APC a zaɓe mai zuwa.
Mai girma gwamnan gobe mun yi convincing ɗin mutane sun yarda da mu. Sannan na ce musu to shi kuma shi kansa ɗan takarar nan yau ga shiga shiga yadda yake. Mutum ne wanda ya yi shugaban ƙaramar hukuma shekara 8, ya yi kwamishina, ya kuma yin kwamishina, ya zama dubuti gwamna. Ya riƙe mutane, mutane su za su yi shaida. Ita gwamnati na tafiya ne tattare da wanda yake jagorancinta. Sanda duk aka samu mutum mai sauraron mutane, aka samu mutumin da hannunsa yake a buɗe, ai kowa zai ji daɗi a gwamnati. Haka wannan duka da wannan dalilai mai girma ɗan takara muka ja hankalin mutane suka yadda da mu suka biyo mu. Ai ana cewa mai girma Gawuna ne ɗan takara, muka ce 'yan kasuwa ku sha kurmu, domin ɗan kasuwa ne practically, ba maganar rubutu a biro ba. Saboda haka 'yan kasuwa su koma su bacci, insha Allahu rabbi za su ga ci gaba, za su ga abubuwan da ban sani ba. San connection ɗinka barin kai daɗi. Duk da cewa mataimakin ka baya nan, shi ma dai kowa ya san gidansu na kasuwa ne. Saboda haka wannan combination ɗin ba na jin za a sake yin sa a jihar Kano. Mun tabbatar wa da 'yan kasuwa cewa ba za mu ji kunya ba.
Alhaji Umar Garba Ladiyo kenan a yayin wannan taro na ƙaddamar da kwamitin 'yan matasan 'yan kasuwa na Kano ta tsakiya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na kowane gauta, a madadin Nasir Salisu Zango wanda ke matsayin jagoran shirin da 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Adam Suleiman da Zulaihat Yusuf Aji, sai kuma Umma Suleiman Sagagi da ke sada mu da ku. Ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.